محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن محمد وآل محمد ومن تبعهم بإحسان وبالمودة إلى يوم القيامة. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, mai gabatarwa ban sani ba ya ce baƙo, to amma dai ina zaton ni a nan gidan to ba baƙo ba ne. La'alla wasu za su iya tuno ni, musamman yanzu nake tambaya ina Malam Sani mai suna na Malam Sani direba. Ina zaton shi zai fi iya tuno ni a nan gidan, saboda nan gidan kafi na ne, wato gurin ɓuyata ne nan gurin, nan gidan. Allah ya ƙara wa su Said Malam Turi lafiya, Allah ya ƙara musu kusanci da Ahlul Kisa'i. Wato lokacin da wata waƙi'a ta faru a garin nan, wani gwamna ya yi wani ɗan magana, sai ya zama cewa ba a fahimce shi ba, ko kuma dai ya dai kuskure. To ina cikin waɗanda muka ja masa kunne da hannayen ƙashi da fata. To sai ya ɗan ji haushi, sai ya nufo mu, sai ya zama cewa ‘yan uwa suka ta ba da shawarwari dai a kaina. Ina gida aka yi min waya, har da wani daga cikin yayanmu da ya ɗuɗɗura min ashar ma ya ce, "Kai, sauri ka fice daga gidan nan, gashi nan an zo an tafi da ɗaya daga cikin ku mota biyar." Na ce to, na tashi na fito, ban ma san inda zan je. Malam Muhammadu, kawai shikenan sai Allah ya kimsa min, ai akwai Shek Turi. Eh, wani mawaki bana manta tun wajen 91 yana cewa, "Shek Turi, zo ka tuttura mu yau ar nasu bar ƙasar Allah, na mazan suke, na mazan suke." Haba, kun gane ko? Sai na tuna, to ai Shek Turi zai iya tura ni kawai in je mana jan. Aka turo ni kawai. Ina zuwa sai na ce, sai na zo an shiga gida ma lokacin ne sallama, na ce to da Allah a isar da saƙo, a ce ga wani mabukaci ya zo, sunan wane, sunan wane. Wala a cikin daren shek aka fito, aka sake fitowa, muka zauna a falo nan, duk na faɗa abin da yake faruwa. Ina jin ranar Alhamis na zo gidan nan, ranar Juma'a ku a masallacin Juma'a Shek Turi ya ce, "To kai gwamna, wane da wane sun ja maka kunne da hannun fata da ƙashi, to yanzu ni ina ja maka, muna ja maka kunne da hannun 'yan yatsun ƙarafa. Eh, muna ja maka kunne da 'yan yatsun ƙarafa, kai sauri ka saki su Nazifi Kwamanda da ka kama su." Kuma su ya faɗe ni, su Sani Darbush da suke gurin ɓuya, za mu fito da su kwana-kwanan nan, kuma muna sauraron mu ga abin da za ka yi. Ai ba na zaton an wuce weekend sai ga Nazifi Kwamanda a gida. Wannan yan uwa za su tuna wannan. Ta saboda haka dalilin wannan sai na ce ni ba bako ba ne a nan gidan. Bayan wannan kuma ana yi min haihuwa, ɗana na farko da na haifa, sai na zo gurin Shek Tura, a nan gurin muka zauna da shi. Sai na ce, "Allah gafarta malam, an samu ƙaruwa, amma ina son zan sa suna, zan sa Aliyu Zainul Abidin." Sai aka ce ƙwarai ku. Aka sake ɗebo min sira da tarihi ta Imam Aliyu Zainul Abidin alayhi salam, aka bani, aka kuma ƙarfafe ni. Idan na ce an ƙarfafe ni, wannan kuma ni da shi ne, ba sai na gaya muku ba. Eh, aka ƙarfafe ni. Wa Muhammad. To alhamdulillah, a cikin haka sai kuma gashi munasabar Imam Ali alaihi salam ta khatama ta maulidin imami, sai gashi an ce in zo a bako. Sai na rabu da Malam Muhammadu ne masa shiru, ni ne ma zan zo a bako a nan gida? To amma dai alhamdulillah, a je a haka. Eh, na zo kuma muna farin ciki, muna ƙara godiya ga Allah da ya tabbatar da mu. Ko ban rage muku, na rage muku wasu abubuwa, ku yi haƙuri jama'a kafin mu shiga maudu'i. Shek Turi, wato kasa'isu na da shi nake gaya muku. A 1993 da ni da wani abokina mun kai wa Shek Zakzaki ziyara a Zaria, a Ƙwarbai ko? A Ƙwarbai. Lokacin na jin ma lokacin akwai wani bawan Allah da ya mutu kwanan nan, wani shek malami, shi ma ya balle yayi nasa gidan. Eh to a'a, wai ai misali lokacin shi yake jan malam a mota ba.
Shi yake jan malam a wata karina ce ko ja? Eh, a'a, wai ai malam na ɗan saya ne ai wai ko? Eh, shi yake jan malam. To lokacin da na fara zuwa ziyarar Sheikh Zakzaki 1993, ba wanda na fara gani a gaban malam sai Sheikh Turi radiyallahu anhu.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na je na samu Sheikh Turi a gaban Sheikh Zakzaki da wani bature suna ta turanci. Ga biskit an kawo baturen, ga lemo an kawo masa, ina jin fenta ce ma a lokacin. Muka rabauta, ana gama hiran nan mu muka karasa wannan fentar da biskit ɗin. Eh, so wata kususiyar tawa da Sheikh Turi radiyallahu ta'ala anhu, sanda aka shahidantar da su Muhammad a Zaria, ni da wani Alhaji Ibrahim mun je yi wa malam ta'aziyya. Ina bakin ƙofar gyalle su kafin shiga newa malam waya, malam Turi waya. Tun da kana ya ba da umarni ya ce a ƙyale mu mu wuce. Har bakin ƙofar gida muka shiga, Sheikh Turi ya zo ya ce mu jira shi kafin malam ya fito. Sheikh Turi ya fito, ya zo ya zauna da malam, aka fito ya sake gabatar da mu, ya faɗe mu, malam aka karɓe mu wallahi da girmamawa. Muka yi gaisuwa. Abin mamaki, Sheikh yana ba mu labari yake cewa lokacin da aka yi suna cikin azumi, malam ya dinga ce, sayyid kenan, ya dinga ce wa su malam Turi, "To bismillah, ku sha, da lokacin shan ruwa yayi, ku ɗauka ku sha ruwa mana." Su sun kasa shan ruwa saboda ɗimauta abin da ya faru. Ba a ma kawo gawawwakin ba a lokacin, ba a yi musu wanka ba. Amma malam sayyid shi yake ce musu, "Ku sha ruwa, lokacin buɗe baki yayi, bismillah." Ya fara ɗauka ma ya buɗe bakinsa, shi kamar ma ba a jikinsa ba, ɗa uku amma kamar ba a jikinsa ba. Wannan me yake nunawa? Wirasa ce Muhammadiyya Aliyya. Ƙiri-ƙiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a Sayyidina Hamza a gabansa aka shahidantar da shi kawunsa, amma bai sa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama an fita daga hayyaci ba. Imam Ali alaihi salam ba irin abin da ba a shiga ba, ba a kuma fita daga hayyaci ba. To irin wirasa, wato gado da waɗannan shugabanni namu suka yi, to shine malamai suke cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Babu abin da ya rage mana mu yanzu in ba koyi ba da su, saboda abin da za mu yi mu rabauta shine mu koyi da waɗannan magabatan namu da suke su ne magadan Imamu Ali alaihi salam, su ne magadan shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imam Ali alaihi salam, duka tarihi da sira ta gabata a maulududdukan da aka yi nasa. Mun sani cewa daga cikin falalar imami wanda ya fifici kowa, duk da suna runto a cikinta, cewa babu wani wanda aka taɓa haifa a cikin ɗakin Ka'aba in ba Imam Ali ba. Shi ne wanda mahaifiyarsa a bisa al'adar gari idan ta je za ta yi wa waɗanda suke cikin Ka'aba wato ruku'u da ake yi, sai ta ji ya yi ƙambare-ƙambare a cikinta, ta ce, "Kai, wannan kai Aliyu ne, wato ka fi ƙarfin kai wa kowa sujada ko?" Daga nan wasu malaman suka ce ya samu sunan Imam Ali Aliyu. Wasu suka ce a'a, ai istiƙaƙin sunan aka yi daga cikin sunan Allah Al-Aliyu, aka mai da shi Aliyu. Kuma ma Imam Ali alayhi salam, ko sunansa ka ɗauko ka buga ka gani, zaka ga 110 nan, in ka ɗauko ta ka mulmule ta ka ture ta, za ta koma 66 nan da aka sani. 66 nan shine Allahu a alawazin Allahu. Idan ka ɗauko Muhammadu zai baka 90 da nawa da huɗu ne ko? In ka komar da shi zuwa 11, huɗu a tara da tara zai mai da kai 11, ko a biyu a tara da tara zai mai da kai 11. 11 nan tana mulmulewa ta juya, idan masu hisabi suka zo za su mai da shi 60 da nawa, 66 nan. Da Allah da Annabi Muhammadu da Aliyu duk wazani ɗaya ne, ba sa rabuwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma wannan shine abin da Allah yake cewa li ulil albab, sai masu hankali, ko kuma inda Allah yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Ulul ilmi su Allah yake magana da su, to su suke gane haka. Wasu idan sun gane su fito su faɗi gaskiyar, wasu kuma idan sun gane su kurum. Aka ce daga cikin sunayen Imam Ali abin da yasa ya samu Aliyu, Saboda hawa kan kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruso gumakan da suke Ka'aba. Kowa ya zo ana son a ruso gumaka, manzon Allah ya ce Aliyu taka ka ruguzo su. Imam Ali ya taka kafaɗar shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rugurguzo gumakan da suke Ka'aba. Daga nan ishara cewa aiki na ne, amma ga mai aikin nan, ga mai ƙarasa aikin nan. Manzo Allah ya ta ishara irin wannan, ya tura Abubakar ya je ya isar da saƙo a Maka, a Ka'aba, na bara'atun minallahi. Yana tafiya manzo Allah ya ce ku ce da shi ya dawo. Ali hau karɓi ka tafi ka isar da saƙon, sai jini na wannan saƙon. Saboda haka ashe mai hankali ana abin da manzo Allah yake faɗa, ko ya faɗa da bakinsa ko kai ya faɗa da bakinsa, Ali shine a makofina. A'a, annabin bai bar zancen haka ba, bai bar saƙon ba. Ya ce Ali a matsayin Harunu yake a gurina. Kai manzo Allah ya ta ƙarawa, ya ta ƙarawa. Daga cikinsu wata rana aka ce mai rawaito hadisi yana cewa, Ibn Hajarin ya kawo shi, yake cewa Anas dan Maliku ya rawaito hadisin, ya ce wata rana wai yana zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ga Imam Ali ya tunkaro ya taho. Sai manzon Allah ya ce masa ya Anas, ya Anasun. Sai ya ce labbaika ya Rasulullah. Sai ya ce wancan mai tahowar huwa hujjati ala ummati yawmal qiyamati. Wannan da yake taho wannan Anas shine hujjata akan al'ummata ranar alkiyama. Hujjata ga al'ummata ranar alkiyama. Waye yake rawaitar da hadisin kuma? Anas dan Maluku, wanda manzon Allah a wata riwaya ta sunna yake cewa tsaya min a nan gurin, Allah ka kawo wanda kake so mu ci tsuntsun nan tare da shi. Anas dan Maluku ya ce ina zaune a ƙofa sai ga Aliyu ya zo, sai na ji ba shi nake so ya shiga ba, sai na dakatar da shi, sai na ce masa me, ai ana wani uzuri ne, ai kaza kaza kaza. Shikenan Imam Ali a bisa ladabi aka saurara, ya sake kewayawa ya dawo. Shi kuma fa wannan din wanda suke yake so su zo din har yanzu ba su zo ba, ko bai musu waya ba, ba su da handset ina jin. Eh, bai musu waya ba. Eh, saboda haka ba su zo ba, ko kuma ya buga ba network ne, ba service, ba su taho ba. Imam Ali alayhi salam shi ko manzon Allah wansa ya buga masa waya ya taho. Ya sake tahowa ya ce a'a, ya sake kin bari ya shiga. A inda suka kawo ruwayar, ya sake kin bari ya shiga. Kai ƙarshe dai shugaban halitta ya ce wa nake ji ne nan? Ya ce ai Aliyu ne. Ya ce to ba shi ya shigo. Ya shigo ya ce to na yi addu'a dama Allah ya kawo wanda ya fi so, to kuma Aliyu gashi kai Allah ya kawo, mu ci tsuntsu tare da kai. Wannan tsuntsu tsuntsun aljanna ne. Imam Ali tun a duniya ya ci abincin gidan aljanna. Shi ne wanda yake azumi yau ya zo zai sha ruwa, almajiri ya zo ya bashi abincinsa. Gobe ya yi ɗore ya sake ba da abincinsa, jibi ya zo ya yi ya sake ba da abincinsa. Wannan azumin kuma azumi ne na bakance. An ce Imam Hassan ne alaihi salam ya rashin lafiya. Imam Ali ya ce Allah na yi maka bakance, in dai ka bashi lafiya da sayida zan yi azumi na kwana 3. Aka samu lafiya Imam Hassan alaihi salam, Imam Ali aka fara wannan azumin. Sai ga almajirai kuma sun zo, kowa ya zo sai ya masa kirari, ya ku ahlul baitin nubuwati kaza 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 kaza, sai a ɗauka a baya. Ƙarshe sai gashi Allah ya aiko mala'ika da saƙon abincin daga gidan aljanna, ya kawo masa tufa, kuma ita ce saƙon da ya kawo masa. Aka ce a wata ruwayar wai mala'ikan ma sai ya jarraba Imam Ali, sai ya kawo ƙwalli ɗaya. Sai Imam Ali ya ce ni aka ce ka kawo? Ya ce eh. Ya ce kai ba na ni aka ce kawo. Ce ai ƙwarai kuwa. Sai ce a to ai in dai ni ne 10 zai ba. Ce ai duk wanda ya ba da ɗaya zai ba shi 10. Saboda haka madinatul ilmi alayhi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a harshen Imam Ali ya ce ni ne da ni aka sauƙaƙa wa al'umma annabi Muhammadu. Sanda Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum me sadaqa. A to ya zama yanzu in za a je gani da manzon Allah sai an ba da sadaka. Allah ne ya ce a bayar, ba manzon Allah ba. Annabi baya da buƙatar komai nasu.
Amma Allah ya musu umarni don sawa akan hanya ku gabatar da sadaka. A wata ruwayar Imam Ali ya ce ni ne na farkon wanda na fara sai da abin da yake tare da ni, na je na gani da manzon Allah, na ajiye dirhami. Sai manzon Allah ya ce to a gaya musu su ba da su cika umarnin ayar Allah. Annabi ya ce da Imam Ali, kana ganin a ce su ba da dirhami? Sai Imam Ali ya ce ya Rasulullahi, ba za su iya ba. Sai manzo Allah ya ce to nusf, rabi fa? Sai Imam Ali ya ce ya Rasulullahi, ba za su iya ba. Manzo Allah ya ce to me kake ganin su bayar? Sai Imam Ali ya ce ushur, ushur, wato kamar wato ɗan ƙwaya ce bata fitar gero ba, in ba za su iya shi za su bayar na dinaran to su ba da kamar a ce kwandala. Shine sai Imam, sai shugaba halitta ya ce kai dai Aliyu zahidi ne, wato kai ba ruwanka da duniya, kana da gudun duniya. Ashe Allah ma yana goyi bayan imami. Sai ga aya kuwa ta sauka, a ashfaqatum an tuqaddimu bayna yaday najwaykum sadaqa, zuwa ƙarshe. Allah yake cewa yanzu tausayawa kuke yi, ya zama kuna ba da a wajen gamin naku, a wajen ba da sadaka sai kun ji tausayi, tausayin su kuke ji. Duk da cewa wasu malamai suna cewa wai wato janye ta kanna ta kanna kuke yi, a ba hakikanin fassara ayan nan, a ashfaqatum tausayin su kuke ji. Sai gashi shikenan Allah ma gaba ɗaya sai ya ɗauke wannan ka'ida, sai ta zama ayar ma kawai mansukiya ce, an shafe ta, ba sai ka ma kai ko kwaban ka ba, je ka gana da manzon Allah, Allah ya maka gafara. Dalilin wa? Imam Ali alaihi salam shine ya jawo aka yi al'umma rahama. Ba dan su ba da duk sanda za mu zo mu zancen manzon Allah ko za mu yi maulidi, kowa sai ya kawo sadaka misali, ko na duk sanda zaka je Madina ziyara manzon Allah sai ka tafi da abin da aka yanke na sadaka, ko sanda zaka yi zancen annabi ya ka ba da sadaka. To Imam Ali ya zama yanda manzon Allah yake rahmatul lil alamina, haka Imam Ali yake rahama ne ga talikai, ga kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
على محمد وآل محمد.
Hadisai akan falala ta Imam Ali alaihi salamu babu iyaka, babu kuma wato gefe. Sahabbai suka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda yake so, wani tambaya suka yi, manzon Allah ya ce ranar alkiyama zan tashi da dalwa'ul hamdi, takaddar godiya, to tutar, na ga takarda ne ka fara nuna min sai na ce takaddar godiya, to ba takaddar godiya, liwa'ul hamdi, tutar godiya. Manzon Allah ya faɗa ya ce faɗinta tun daga mahudar rana zuwa mafaɗarta tana kuma hannun Aliyu ɗan Abi Ɗalibin a ranar alkiyama, haka za a tashi da ita. Sai sahabbai suka yi mamaki, wannan tuta da irin wannan girman kuma a ce wani mutum ne take ɗauke a hannunsa. Ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai duk wanda yake so ya ga ƙarfi irin na Jibrilu to ya kalli Aliyu. Idan dai kana jin labarin ƙarfi wanda zai ɗaɗɗako gari daga ƙarƙashin ƙasarsa ya kife shi kamar Jibrilu da ƙarfinsa, to ƙarfi irin na Jibrilu kana so ka ga misalinsa, kalli Aliyu ɗan Abi Ɗalibi alayhi salam. Eh, kun ji ba zancen sarki ake, sai an buga bindiga. Eh, limu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ah, ai ga misali nan, Amr bin Abduddin, duk duniyar ƙasar Larabawa idan aka fito yaƙi aka ce an fito, Larabawa sun fito da mutum 100, to abinda duniyar mayaƙa take cewa da mutum 200 aka fito, saboda musibar Amru a wajen yaƙi. Baya nan aka yi yaƙoƙin da suka gabata kamar Badar da Uhudu, amma yau gashi a Gwalalo ya zo ya halatto za a yi da shi, sun ma zo za su kawo hari. Da ya zo ya yi mubaraza, ya yi wulaƙanci, ya yi zantuttuka, ya yi surutai, ya yi kalmomi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aliyu aka ce ya yunkura ya danki Zulfiqari, manzo Allah ya ce masa zauna ala rasuluk, zauna Ali, Amru ne. A me yasa manzo Allah ya faɗa a cikin sahabban, ya faɗa ya ce Amru ne, wanda bai san mai maganan nan bai gane cewa Amru ne yake magana. Ya sake wulaƙanci, ya sake maganganu na harzuka zuciya. Ali ya sake tunzura ya tafi, amma manzo Allah ya sake dakatar da shi, ya ce Amru ne fa, Amru ne. Aka ce a na uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu, Amru ne. Manzo Allah, Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullah, ai mun izini ko Amru ne Shikenan aka kamo Imam Ali alaihi salamu, aka naɗa masa rawani, rawanin kuma baki jama'a, wanda shine rawanin da manzon Allah ya fatahu Makka da shi. Tutar da Imam Ali ya riƙe ita ce uqab, ita ce bakar tuta wadda manzon Allah ya fita da ita Badar, da ita ya fatahu Makka. Duk kullun tana hannun Aliyu. Da ita ya yaƙin Siffin, da ita ya yaƙin Jamal, musamman Siffinu alaihi salamu radiyallahu anhu, Aliyu da ita ya yaki. Sai na Ammar yana cewa wannan tutar da ita muka yaƙe ku a Badar, da ita muka yaƙe ku a Uhudu, gashi nan su ma sun ɗauko wadda suka yaƙi annabi da ita a Badar. Shi fa wannan Amirul Mu'minina wadda kakanninsa suka yaƙi manzon Allah da ita tutar, ita ya ɗauko fa ya yaƙi Ali da ita. Wadda Sayyidina Ali ya annabi ya yaƙi mushrikan Makka da ita tutar, shi Ali ya ɗauko a dagar Siffinu. Da kanan mai hankali ya ishe, the difference is clear, an bambance kawai komai a fili. Amur ya zo ya yi abin da Imam Ali ya tashi ya tare shi. Aka ce dalilin da ya sa manzo Allah yake ta nanatawa, yake ta nanatawa, ba ana cewa wani jarumi ba ne, ba ana cewa wani jarumi ba ne, ba ana cewa wani sarkin zuciya ba ne, ba ana cewa wani yana da fushi ba, to ya fita mana, fita mana, ya fita mana. Ba akwai misalai, su fita mana misali. Amma ba wanda ya iya ko motsi. A al'adar Larabawa, ku yi haƙuri jama'a, an dai nuna min lokaci. A al'adar Larabawa, daga sanda Balarabe ya danki kuban takobinsa, to abin da yake nunawa ya ce mutuwa salamu alaikum. Amma a cikinsu ba wanda ya iya ko dankar kuban takobinsa, salin alin, fandasa kandasa, shiru. Sai Imam Ali shine yake ta kumajin zai fita ya je ya yaƙa. Annabi ya bashi sallallahu alaihi wasallama. Aka ce da daga ta tufke, tufkewar ta tufke. Shekarun Amuru da na Ali ba ɗaya ba ne. Kaurin damatsa irin na Amuru da na Ali ba ɗaya ba ne. Amuru tsohon mayaƙi ne, tsohon ƙashi ne. Amuru ya ginu, ya ci haram, ya ginu. Da ya danke Imam Ali, aka ce ya cilla shi sama. Wata salon yaƙi ne da yake wa duk jarumi, idan ya cilla jarumi sama, kan ya dawo ya raba shi biyu. Sanda Amur ya zo ya tsaya a filin yaƙin, yana sauka, Imam Ali yana fitowa, sai ya duro daga kan dokinsa, yana fella takobinsa, sai ya sharɓe kafafuwan dokinsa gaba ɗaya guda huɗu. Abin da yake gaya wa Imam Ali, a kan dokin ka zan koma, sai na kashe ka. Imam Ali alayhi salam da ya taho daga saman nan, da ya taho daga saman nan, aka ce a wata ruwayar, kun san ruwayar yan sunna, a ce a wata ruwayar da ya taho da takobinsa, kan ya taho ya cike Amru a cikin zuciyar, a cikin akwatin zuciyar Amru. Yana durowa, Imam Ali ya zara takobin ya sharɓe masa kafafuwa kafin ya ƙarasa ƙasa. Yanda yawa dokin, sai da aka saka wa dokin, aka rama wa dokin. Kan Amru ya kwanta ƙasa, an sharɓe kafafuwansa gaba ɗaya guda biyu. Ƙura in jalatil gubar, ƙura ta sauƙaƙa, sai sahabbai suka ga takobin imami tana isar da jini, ga Amru a kwance a banza, alaihi salam. Wannan irin daga ta tsoratar da wasu daga cikin sahabbai, gani suke ko Ali ma ba mutum ba ne. Ashe ku kaga ƙarfin Jibrilu ne da Imam Ali. Wanda yake son ya ga misalin ƙarfin Jibrilu, ya kalli Ali, ya ga Ali inda yake raba kwalkwali da dutsen da yake cikin kwalkwalin, kamar yadda Harisu ya yi a ranar abin nan yaƙin Khaibar, yaƙin Khaibar, yanda ya raba masa kwalkwali ne, hula ce ta ƙarfe ake sa ta. Bayan hular an samu wani mulmulallen dutse an sa shi a cikin hular, yanda ko ka fasa hular da sara ba zai fasa dutsen ba. Amma da imami ya sharba masa sara, sai da ya raba kansa biyu, ya zama kan kadangare. Ashe kenan ƙarfin nawaye? Ƙarfi ne na Jibrilu. Shi sa manzo Allah ya ce wanda yake son ya ga misalin ƙarfin Jibrilu ya kalli Ali, wanda yake son kaza ya kalli Ali, wanda yake son ya kalli kaza ya kalli Ali, wanda yake son ya kalli kaza ya kalli Ali. Saboda haka mu ɗin nan mabiya masu intimani da Imam Ali alaihi salamu, kullum abin da za mu ce, sai mu ce mun gode Allah. Kuma ƙalubale gare mu, kamar yadda manzo Allah ya ce mu ladabtar da ƴaƴayenmu, to bai kamata kowa ya yi ta kanna ta kanna wajen jawo ƴaƴansa cikin wannan alkhairi ba. Jama'a, lalle kamar yadda bawan Allah yake faɗa, shekarun mu sun ja sun tafi. Duk mutumin da ya kai 40 ya shiga cikin tsofaffi ko?
Na kake? An shiga cikin tsofaffi ko? To mun zama tsofaffi. Ya kamata lalle wajibinmu kowa ya tabbatar da ɗansa. Na sani a cikin tafiya babu tafiyar da ta kai wannan nuna wa yara da manya da mata da ƙanana da tsofaffi tafiya. To amma dai ƙarin ƙarfin gwiwa ne mu ƙara jawo 'ya'yanmu jama'a a cikin wurin wannan tafiya. Saboda me? Saboda su kwafe mana. Yau da a ce su sai su Malam Turi su nusashe mu, sun kafa mana wannan turgaɗar ba, yau da Allah da yanzu muna ko filin bal ko muna wani gurin da sauransu. Amma da yake suka tsaya tsayin daka tare da cewa 'yan gata ne su. Alhamdulillah, ban san mu ba duka baki ɗayan ma'ana, amma wallahi ni dai a sani na da sai Malam Turi, ba na jin akwai wanda ya kai shi gata a gidansa a nan gurin. Ɗan gata ne, ɗan gata, amma aka watsar da gatan, aka yadda za a yi shahada, aka yadda za a sha wahala saboda Allah. Idan aka ɗauko sai Zakzaky, mutum ne wanda yake su kansu 'yan bokon irin su shi Nasiru El Rufa'in mamaki suke, wace irin ƙwaƙwalwa ce extraordinary haka da Zakzaky yake da ita. A makarantar bokon ma, yanda ake faɗa a jami'ar, shi yake musu extra lesson. Amma yau gashi duniyar aka yi watsi da ita, aka ce Allah aka kama. Kuma in a duniyancen ne, mai ba samu ba dai mota ba ce, an hau motar, riga ce shadda, an sa shaddar, ko ba haka ba ne? An taɓa kwana babu abincin? Ba a zancen ma wani abinci, dama su ba ma abincin da ya dame su ba. To saboda haka jama'a, ƙalubalenmu lalle mu tashabbuhi, mu kwatance su. Allah kuma ya ba mu albarkacin su. Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Allah ya saka waɗanda suka shirya shi da alkhairi. Allah ya ƙara bunƙasa 'yan uwanmu na Falasɗinu. Allah ka karɓi uzurinmu. Allah ka san yanayin da muke ciki. Iyakacin abin da za mu iya sai dai mu yi juhudul muqil, shine ɗan ƙoƙarin mara ƙoƙari, mu zancen su, mu ƙi siyan kayayyakin da ya shafe su, mu yi addu'a Allah ya ba wa Falasɗina nasara. Wannan shine abin da muke ganin za mu iya. Idan Allah ya kawo damar da za mu iya matsawa gaba, to insha Allahu Allah ya sa mu ya karfafe mu, ya ba mu ƙwarin gwiwar da za mu matsa gaba. Allah ya taimake su, Allah ya taimake su, Allah ya taimake su. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaza.